والمرسلين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, yau khutbar mu tana bayani ne game da wannan rana mai girma daga cikin ranakun da suke da falala da daraja, wadda ita ce ranar Juma'a. Wannan rana ta Juma'a ita ce ranar da ta fi dukkan ranakun da ke cikin sati. Ranar Juma'a ita ce ranar da Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam a cikinta. A ranar Juma'a aka hura ma Annabi Adam rai alaihi salatu wassalam. A ranar Juma'a aka saka shi gidan aljanna. A ranar Juma'a aka fudda shi daga gidan aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kuma ba za a yi tashin kiyama ba sai a ranar Juma'a. Wannan rana ta Juma'a rana ce wadda al'ummomin da suka gabace mu sun yi kirda don nemanta domin su dace da falalarta da abin da ke ciki na lada. Yahudawa suka neme ta suka rasa ta, ba su dace ba, sai suka ɗauki ranar Asabar ta zamanto ta ce babbar rana wadda suke girmamawa a cikin sati ko a cikin mako. Su kuma Nasara suka yi kirda don neman Juma'a, su ma ba su dace da ita ba, suka zaɓi ranar Lahadi ta zamanto musu ita ce ranar da suke girmamawa, suke kambamawa, suke fifitar da ita kan sauran kwanakin da ke cikin mako. Amma al'ummar musulmai, al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya sa suka dace da wannan rana wadda ita ce rana ta Juma'a, wadda rana ce mai falala, mai daraja, wadda Allah maɗaukakin sarki ya yabe ta a cikin nassoshi da suka zo na shari'a a cikin Alkur'ani mai girma da kuma hadisa Annabi alaihi salatu wassalam. Ya kai wa musulmai, na daga cikin ababen da ke cikin wannan rana ta Juma'a, a ciki ana yin ɗaya daga cikin mafi girman ibadu wanda ake yi a musulunci, wanda shine halartar sallar Juma'a a cikin masallatayya tare da al'ummar musulmai, a yi sallah jama'atar a tare. Allah ya shar'anta yin sallar Juma'a da kuma yi mata huɗuba, kuma ya kwaɗaitar da mutane wajen su yi gaugawa a wajen halartar huɗuba da sauraranta. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, a duk lokacin da aka yi kiran sallah a ranar Juma'a, to ku yi gaugawa zuwa ga ambaton Allah madaukakin sarki, ku yi gaugawa zuwa ga sauraron zikiri da ambaton Allah, wanda shine huɗubar da liman yake yi. Kaga a cikin wannan ayar sai ya zamanto Allah ya shar'anta yi ma Juma'a kiran sallah, sannan kuma ya kwadaitar da musulmai cewa da zaran an ji kiran sallah a yi gaugawa a zo masallaci. A ƙarshe-ƙarshen ayar Allah ya ce: "Wazarul bai'a", kuma ku bar saye da sayarwa. Wato na daga cikin ƙa'idodi na shari'ar musulunci, a ranar Juma'a idan an yi kiran sallah na biyu, to saye da sayarwa, hada-hadar kasuwanci haramun ne a wannan lokacin. Duk abin da za ka sayar ko za ka saye bayan an yi kiran sallah na biyu a ranar Juma'a, to haramun kake ci, haramun kake karbawa. Saboda Allah madaukakin sarki ya haramta saye da sayarwa a wannan lokacin dan a yi gaugawa a zo a saurari huɗuba. Da haka ya zamanto ranar Juma'a, Juma'an nan tana da ladubba masu ɗimbin yawa, tana da hukunce-hukunce da sunnoni da suke da alaƙa da ita. Da daga cikin hukunce-hukuncen ranar Juma'a, mutum ya yi gaugawar zuwa kafin liman ya halarto. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Annabi ya ce ranar Juma'a duk wanda ya zo a lokaci na farko, to kamar dai ya yi sadaka ne da raƙumi. Wanda ya zo a lokaci na biyu, kamar ya yi sadaka ne da gagarumin sa ko kuma abin da ya kama da haka. Wanda ya zo a lokaci na uku, kamar ya yi sadaka ne da wani gagarumin rago. Wanda ya zo a lokaci na huɗu, kamar dai ya yi sadaka ne da kaza. Wanda ya zo a lokaci na biyar, kamar ya yi sadaka ne da kwai. Sai Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan hadisi ya zamanto waɗannan matakai guda biyar kawai ya gayi, bayan kwai bai ambaci wani abu ba. Sai ya ce idan liman ya zo ya hau mimbari, mala'iku za su rihe waɗannan takaddun da suke rubuta sunayen mutane, su ma su zo su saurari huɗuba. Don haka duk wanda bai zo Juma'a ba sai bayan liman ya hau mimbari har an fara huɗuba ka zo, To wannan list ɗin, wannan takardun wanda mala'iku suke rubuta sunayen mutane wanda suka yi gaugawar zuwa, ba za a samu sunanka cikin wannan takardun ba. Duk wanda ya zo bayan liman ya fara huɗuba, to ya tabbatar da babu sunan shi a cikin waɗanda aka rubuta, saboda da liman ya zo, to mala'iku za su rihe takardu, ba za su ɗauki sunan kowa ba, za su saurari huɗuba su ma kamar yadda mutane suka zo suna sauraron huɗuba. Wanda kaga wannan zai faɗakar da musulmi cewa mutane na tabka hasara da yawa, ta yadda za ga ran Juma'a mutane da yawa ba su gaugawan zuwa masallaci. Akwai masallatai inda liman zai zo ya fara huɗuba, abin da ke a gaban shi bai wuce sahu biyu ba ko sahu uku ko huɗu, amma kamin a sallame masallaci zai cika makil, hanyoyi za su cika har ka rasa inda za ka bi. Amma lokacin da liman ya fara huɗubar babu suna. Wanda wannan kaga ba karamar hasara ba ce. Abinda duk za ka yi, ka san da cewa dai wannan ranar dai ranar Juma'a ce. Kenan duk yadda za ka kimtsa kanka, ka tsara lamurranka na ka samu gaugawa ta halartar Juma'a, ya kamata musulmi ya yi wannan. Amma mutum ka tsaya kana ta aiki, in ma aikin hannu ko aikin gwamnati ko kasuwanci, mutum na ta saye da sayarwa, ganin yake in yayi gaugawar zuwa Juma'ar kamar dai ba zai ci riba ba, kamar zai hasarar kuɗi ne. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, hasara ce babba ga musulmi. Sannan ya koyi wa musulmai, Juma'a tana daga cikin ladubbanta, mutum yakan yi mata wanka ya zo. Ya zo a hadisin da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim da baqiyatu sab'a suka rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce wanka ranar Juma'a haƙƙi ne akan duk wanda ya balaga mai zuwa Juma'a. Wanda Aisha radiyallahu anha ta bayyanar da cewa a farkon musulunci, lokacin da ya zamanto akwai ƙaramcin tuwa da kunci na rayuwa, babu yulwa da yawa, Annabi ya wajabta duk wanda zai zo Juma'a ya wanka. Amma lokacin da aka samu yulwa, tuwa suka yi yawa, aka samu ci gaba, sai ya zamanto wanda ya ga dama zai yi wanka, wanda ya ga dama kuma ba za a yi wanka ba. Kenan alal aƙalla wankan Juma'a, duk mutumin da ya san cewa iskan jikin shi ya canza ko abin da ya kama da haka, to wajibi ne ya wanka shi ya zo Juma'a. Amma wanda yake jikin shi baya da wani iska, baya da wata dauɗa, baya da ababen da ake kyama, to shi wannan wankan Juma'a gare shi mustahabbi ne, sunna ce daga cikin sunnoni Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan ya wa musulmai, malamai suka bayyanar da cewa abin da ya fi kyau wankanka na Juma'a ya yi dab da zuwanka Juma'a, musamman idan ya zamanto in ka yi wanka tun da safe za ka shagaltu da wasu ababen da za su ɓata maksudin da yasa ake so a yi wanka. Amma idan ya zamanto mutum in ya huta tun da sahe bai samun inda zai sake yin wanka, ko kuma ba zai samu damar yin wanka ba in ya hita daga gida, to wannan tun da sassahe in zaka huta sai ka yi wankanka na Juma'a, sai ka kimtsa domin ka samu ka zo Juma'a. Haka yana daga cikin ladubban Juma'a. Idan mutum ya zo masallaci, ya yi ƙoƙarin samun sahu na gaba, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar ga mutumin da ya zo Juma'a ya matso kusan liman, ya saurari liman. Da haka samun sahu na farko yana da falala. Da haka kuskure ne ka yi gaugawar zuwa kuma ka je can baya ka tsaya, ka haramta ma kanka ladar da ake samu ta sahu na farko ko abin da ya kama da haka. Haka na daga cikin ababen da yake wajibi akan musulmi, ka san da cewa ranar Juma'a haramun ne ka cutar da mutane, kamar yadda cutarwa ka'ida ta musulunci a kowane lokaci haramun ne. Haka ranar Juma'a mutum za a ga yayi zaman shi, wani ya zo tun ƙarhe 10, wani ya zo tun 11, wani ya yi gaugawar zuwa, kai kai zaman ka sai ana huɗuba, sannan kuma kana so sai ka samu sahu da farko, ka tsallaka wannan, ka keta wancan, ka tunkuɗa wancan, ka tura wancan, wanda wannan haramun ne, baya halatta. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana yana huɗuba, sai wani mutum ya shigo yana ta tsallaka mutane. Manzo Allah ya ce mishi: "Ijlis faqad azaita." Yace ka zauna, ka cutar da mutane. Da haka cutar da mutane ne mutum yayi zaman shi, ya ƙi gaugawar zuwa, kuma saboda kwaɗayin alheri so kake in ka zo sai ka samu sahu na farko. Idan kana son sahu na farko, to ka rinka yin gaugawa wajen zuwa kamar yadda wayanda suke son sahu na farko suke yi. Haka yana daga cikin ladubban Juma'a. Idan mutum ya zo Juma'a, haramun ne ya rinka magana ko ya rinka surutu ko ya rinka wasa ko ya shagaltu da wani abu a lokacin da liman yake huɗuba. In liman yana huɗuba, ko karatun Qur'ani haramun ne, balle abin da ya rage. In liman yana huɗuba, ba zancen zikiri, ba zancen karatun Qur'ani, ba zancen magana.
An haramta komai a wannan lokacin in dai ba huɗubar nan ba ta ainihin liman. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idan liman yana huɗuba, sai ka ce ma wanda yake kusa da kai, ka ce mai "Ansit", kai shiru. Kaga wani ne yake magana, sai kai ka ce mai yayi shiru, to kai da kanka kayi laihi, balle shi da ke magana. Annabi ya ce kayi lagau. Wanda wannan yana faɗakar da musulmi cewa a ranar Juma'a akwai ababen da an haramta ma mutum yayi a lokacin da ake huɗuba. Sai dai akwai ababe guda uku da malamai ke cewa a lokacin da liman yana huɗuba, waɗannan ababe guda uku ko ababe guda huɗu an halatta, ana iya yin su. A lokacin da duk liman ya kira suna Annabi alaihi salatu wassalam, za ka yi ma Annabi salati, amma a asirce ba a bayyana ba, a asirce, a ɓoye, ba a bayyana ba. Haka a lokacin da liman yake addu'a, in liman ya yi addu'a kana iya yin amin, shi ma kamar yadda dalilai suke tabbatar da wannan. Ko kuma idan wata lalura ta taso wadda ke sa dole sai an yi ma liman magana, to a wannan halin kana iya kai ma liman magana, ko ya zamanto shi liman ya yi maka magana. In liman ya yi ma magana, to a lokacin kana iya yin magana ka maida mishi. Haka abin da ya shahi babin tahiyyatul masjid, wanda wannan shi zai zama na biyar. Idan mutum ya shigo masallaci, in dai yana cikin masallaci, liman yana huɗuba, ka samu cikin masallaci, to ba za ka zama ba sai ka yi tahiyyatul masjid, ko da ko liman yana huɗuba. Akwai hadisi a Bukhari da Muslim da sauran kutubus sunna, wani sahabi da ake ce ma Sulaik al-Ghatfani, Annabi yana huɗuba a ranar Juma'a sai ya shigo masallaci, yana shigowa sai ya zauna. Sai Annabi ya ce mishi, "Ka yi sallar raka'a biyu?" Ya ce, "Ban yi ba." Annabi ya ce, "Ka tashi ka yi sallah." Sannan sai Annabi ya kallo, ya waiwayo, ya kalli mutane, kamar yadda yake a riwayar Muslim, ya ce, "Idan ɗayan ku ya zo masallaci, kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu." Kuma wannan shine abin da aikin sahabbai ya gudana a kai, cewa in sun zo masallaci, ko da liman na huɗuba, in dai sun shiga masallaci, to za su yi tahiyyatul masjid. Abu Sa'id al-Khudri, kamar yadda yake a cikin Jami'ut Tirmidhi, Abu Sa'id al-Khudri in ya zo masallaci, ko da liman na huɗuba, za ya yi nafila, za a yi tahiyyatul masjid. Har wani lokaci akan nemi a hana shi, amma yakan ƙiya hannu sai ya yi waɗannan rako'in guda biyu, saboda sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin ladubban da ya kamata musulmai su mai da hankali akan su game da Juma'a. Akwai kurakurai wanda mutane suke afkama da dama, daga cikinsu akwai yanke sahu. Za ga mutane suna yanke sahu a ranar Juma'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar a hadisai masu tarin yawa game da daidaita sahu da sadar da sahu da mutane su haɗa kafaɗa da kafaɗa, dudduge da dudduge. Saboda haka baya halatta musulmai su rinka yanke sahu. Manzo Allah yake cewa, "Sawwu sufufakum", ku daidaita sahunku, "fa inna taswiyata sufufi min tamamis sala." Daidaita sahu yana daga cikin cikon sallah. Da haka abin da ake samu waɗansu musulmai za su yi, ga wuri a masallaci, sai mutum ya koma wajen masallaci can baya shi kadai yayi sallah, to wannan baka da sallah ne. Hadisi ne sahihi a cikin Sunan Abi Dawud, Annabi ya ce, "La salata limunfaridin khalfa saf." Babu sallah ga duk mutumin da ya koma baya shi kadai yayi sallah bayan a gaban shi akwai wuri. Haka mutanen da suke sallah gaban liman, mutum saboda kalwa ka isko mutum shi ke gaban liman. Liman an kira shi liman ne saboda ababe guda biyu: saboda kana koyi da shi, sannan kuma shi ne a gabanka. To kaga in ka shiga gaban liman kai sallah, baka da sallah. Sai dai in ya zamanto a babi na uzuri da lalura, a bayan masallaci da dama da hagu ko ina ba wuri, ba inda za a iya tsaya a yi sallah, gaban liman kawai ya rage, to wannan ya shiga babin lalura. Amma idan ba haka ba, abin da ake samu waɗansu ma sukan yi, mutum ya tsaya bakin shagon shi daga can nesa, ya ce wai lasfika za ta kama saƙo, sautin liman zai kagare, ya tsaya daga can ya rinka sallah shi kadai. Wannan baka da sallah, ba kai Juma'a ba. Da haka yi uwa musulmai mu sani, addinin Musulunci ba a yin shi da son rai, ba a yin shi da son zuciya. Ka'idar da Musulunci ya shimfiɗa ma ita ce za ka bi. Haka yana daga cikin kurakuran da mutane suke a ranar Juma'a, wanda wannan ko ba ranar Juma'a ba waɗansu musulmai sukan yi. Za ga idan mutum zai zo masallaci yana gudu ko yana gaugawa. Mutum ka yi zamanka, ka ƙi zuwa masallaci da kingin wuri, sai da liman ya fara sallah, ba mamaki raka'a guda ta rage, sai ga mutum yana ruga da gudu, baya son ya rasa Juma'a. Hadisi ne a Bukhari, hadisi Abu Huraira, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa in za ku zo Juma'a ko in za ku zo masallaci ko in kun ji iqama, Annabi ya ce duk lokacin da za ku zo masallaci kuka ji iqama, fa alaikum bis sakina, na hore ku da samun natsuwa.
Kada ka rinka gudu ko ka rinka gaugawa, ka yi tahiya cikin natsuwa. Abinda ka samu, ma adraktum fasallu, abinda kuka samu sai ka sallata. Abinda ya kubuce ma, to in ka tashi sai ka cika. Kamar yadda yana daga cikin kurakuran da mutane suke a ranar Juma'a, kaga bayan liman ya gama sallah ana sabon sahu. Wai waɗansu ne sun zo ba su samu Juma'a ba, sai ga an yi sahu an sa wani gaba yana limanci, kaga shi ma da wata tawagar shi da wani jam'i mai yawa. Ni ya hana ku ku zo Juma'a da kingin wuri? In ba ku samu Juma'a ba, kowa ya sallar shi shi kadai. Saboda me? Wannan yana cin karo da manuwar assasa Juma'a. Manuwar assasa Juma'a shine musulmai su yi sallah tare, liman ya huɗu ba, ya tunatar, ya faɗakar, ya isar da saƙo. To sai ya zamanto bayan sahu ko bayan jami'i ko bayan sallar da liman ya jagoranta, waɗansu ma sun zo sun kawo wani sabon jami'i. In baka sani ma, kana zuwa sabuwar Juma'a ce yake nan gai, wanda wannan kuskure ne. Haka mutanen da in mutum bai samu ruku'i ko guda ba, sai ɗauka tun da ranar Juma'a ce raka'a biyu za yi, wannan ma kuskure ne. In dai baka samu ruku'in nan na biyu ba da ke cikin raka'a ta biyu ta Juma'a, to azhar za ka yi. Liman ya taso daga ruku'i na biyu a raka'a ta biyu, to shikenan ka rasa Juma'a. Kawai abin da za ka yi, raka'a huɗu za ka yi sallar azhar don baka samu Juma'a ba. Amma idan ka samu raka'a ɗaya, to in ka tashi raka'a ɗaya za ka yi saboda ka samu Juma'a. Ka'ida da Musulunci ya bayar a hadisin da ke Nasa'i da sauran kutubu sunna, cewa wanda duk ya samu raka'a ɗaya a Juma'a ko ya samu raka'a ɗaya a sallah, to mutum ka samu wannan sallah din. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa.